Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne zuwan ka na fari cikin tashar ta mai albarka, sai kai ƙoƙari ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan kaɗai ne za mu ƙara samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu. Turƙa shi, wai aka cewa tana ƙasa tana dabo. Hakikanin gaskiya, wuta ta ɓalle a TikTok, wanda ba a san wanda zai iya kashe ta ba sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Turƙashi, ana wata kuma sai ga wata, yayin da ake zaton wuta a maƙera, yau kuma sai gashi ta tashi a masaƙa. Wasu masoya ne guda biyu waɗanda suke ƙaunar junansu, suke nuna wa junansu, wanda ta kai ta kawo ba su iya junan nasu ne suka san da soyayyarsu ba. Hatta na mutanen da gari da kuma mutanen cikin social media, musamman mako TikTok. Yayin da wuta yanzu haka ta ɓalle a TikTok ɗin, yayin da mutane da dama suke kallon waɗannan masoya guda biyu da ɗaya daga cikinsu ya ci amanar ɗaya. Yayin da ake ta cece kuce a dangane da su waɗannan mutane guda biyun, wanda idan ka hau TikTok yanzu dole zaka ji abin da zaka fara iskewa shine zancen waɗannan mutane guda biyu, domin ko soyayyarsu ta girgiza zukatan mutane. Haka zalika rabuwarsu ta girgiza zukatan mutane, musamman ma kuwa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin wacce aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya, wacce ta suna wajen TikTok. To ita ma abin mun ji shi a bakinta. Wannan al'amari ko to tun da ka ji haka ka tabbatar da cewa ba ƙaramin al'amari ba ne. Wani soyayya ce wacce aka daɗe ana gina ta, kuma sun so su rushe kayansu a lokacin da suke so. Waɗannan masoya guda biyu sun daɗe suna soyayyarsu, wadda ta kai ta kawo soyayyar tasu da kuma irin shaƙuwarsu ya kai ya kawo wasu mutane na gefe-gefensu da kuma makusantansu suna kiransu da aminan juna, wanda ma waɗansu suke kiransu da 'yan biyu. Sai kuma gashi yau rana tsaka an ji kansu, wanda musamman ma hawa social media da suke yi, so anytime idan sun hau suna so ne ɗaya ya ga ɗaya daga cikinsu. Yayin da za a ga kana musu magana ma ba lalle ne su saurare ka ba, saboda su soyayya suke ta chatting su biyun, wanda ta kai ta kawo saboda tsananin soyayyar da suke wa junansu ana ƙara kuma kiransu da Laila da Majanun. Hakikanin gaskiya mutane wannan al'amari na rabuwarsu ya yi matuƙar girgiza zuciyarsu, ko mu ce ya yi matuƙar kaɗa masa hanta dangane da jin yadda aka ce sun rabu rana ɗaya. Shi wannan mutumi wanda ake kira da Anas Magu ya fito yana tallata sabuwar budurwarsa, domin kuwa ya sake budurwa shi dama da daɗewa. Tunda a yanayin yadda ya bayyana al'amarin, ya bayyana cewa ai sun daɗe da rabuwa da Tima Yola, sai yanzu ne dai al'amarin ya fito fili. Sai yanzu ne mutane suka gane cewa sun rabun, tunda shi dama ai ya daɗe da goge ta a zuciyarsa, haka ita ma a nashi zaton. Sai dai kuma ba a nan gizo yake saƙa ba, inda wata wutar ta kunno ake ta cece kuce. Ba kowace wuta bace idan ta cinno ake samun ruwan kashe ta, wata wutar idan sai dai a ƙara mata fetur don ganin cewa kawai ta kama abin da take so ta cinye kawai an huta. To wannan dai wuta lalle hakikanin gaskiya ta tashi, tashin kuwa tashin goron zabo, tunda dai al'amarin ya kai ga bakin su Malama Murja Ibrahim Kunya. Wannan lamari ya kai ya kawo ga duk inda ka je ana caccaka Anas Magu a dangane da wannan yanayin rabuwa da aka yi, ana ganin cewa ai shi ne nan ya yaudari Fatima Yola, Fatima Yola kuwa ba ruwanta. Dangane da cewa shi ne ya fara ɗauko tallan budurwarsa wacce ya sake sabuwa, ya fara tallata ta a kafar social media ɗin, ma'ana TikTok. Shi kuma ya fito ya yi sharhi da bayani akan wannan al'amari na cewa ai ba laifi ba ne, domin mun rabu da budurwata ta da, a ce kuma wai na ɗauko wata budurwar ina soyayya da ita, har ma ina nuna hotonta, a ce ban daidai ba. Wannan waɗanda suke min wannan kallon su ne ba su yi daidai ba, musamman ma ita Fatima Yolan da ba hana ta ne ita ma ta soyayya da wani ba. Tunda kuwa ban hana ta ta je ta soyayya da wani ba, ka gani babu damar da za a samu ido a yanayin yadda Anas Magu yake bayyanawa a social media ɗin. Sai dai kuma su Murja Ibrahim TikTok sun yi kutun kutun dan ganin cewa lalle fa ai Anas Magu ya yi laifi, domin kuwa suna ganin cewa shi yaudare ta. Shi kuma yana ta bayani ne akan cewa lalle fa shi bai yaudare ta ba, musamman ma mutane da ba san abin da ya kawo sanadiyar rabuwarsu ba.
Rabuwa suka yi ta sulhu, a'a rabuwa suka yi ta wannan ya ce ya haƙura, wannan bai ce ya haƙura ba, wannan ya ga ya sauƙe, wannan bai ga ya sauƙe ba, har al'amarin ta kai ta kawo ga kowa ya haƙuran, to babu wanda ya sani. To don haka babu wanda ya isa ya fito ya ce ga mai laifi, kuma babu wanda ya isa ya fito a halin nan da ake ciki ya alƙalanci idan su biyun ɗaya daga ciki bai fito ya gaya ma halin da ake ciki ba. Wanda ya ƙara da cewa ita kanta Tima Yolan bata fito ta ce ga sun rabu ba. To akan menene za a fito ana masu irin wannan tsokaci har a fito ana ganin laifinsa, wato shi Anas Magu, tunda Murja Ibrahim TikTok ta yi kutun kutun akan maganar, ta kututtike kan cewa lallai fa Anas Magu yana da laifi. To shi dai ya kare kansa a nan wajen. To tun da al'amarin ya kasance haka, kuma dama an ce komai nisan jifa ƙasa zai dawo, to mun zo a gare ku masu sauraron mu na yau da kullum. Mun jeho muku wannan tambaya a gare ku domin mu ji wane ne wai mai laifi akan wannan lamari, duba da yanayin irin kowa bayanin da yake a tsakaninsu. Sai ku bambance mana, muna jiran ku ta comment, kuma muna jiran ku da liking. Muna godiya a bisa tire-tire ɗin da kuke da mu. Muna godiya sosai masu sauraron mu na yau da kullum. Allah ya ban mutunci. AMG TV Hausa taku ci masu sauraron mu na yau da kullum.